Barkanmu da wannan lokaci. Ina ƙara jaddada sallama ta irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wanda nake kira ga jama'a musulmai shine mu zamana cewa masu ikhlasi, mu zamana cewa masu tsarkake niyya a duk abin da za mu yi. Mutum ya zamana cewa abin da zai yi ya dinga yin shi don Allah ne, ba don wani abu ba. Domin cewa duk abin da za ka yi ka tsarkake niyyar ka kawai, kai kana yi ne don Allah. Ba wai don wani ya ce ka wani yana kaza, wani na ƙoƙari, a kai ka yi shi don Allah ne. Domin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ranar alƙiyama zai fara kira shine akwai mahaddacin Alƙur'ani, akwai sarki mai kuɗi kenan, akwai kuma mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Idan Allah ya kira mai kuɗi, Allah zai ce to na ba ku kuɗi, me kai da shi? Idan ka ce ai Allah na fitar da zakka, na kai ma marayu kaza, na yi kaza. In dai baka ji tsoron Allah ba, in dai ba don Allah kai ba, to baka da wannan ladan. Allah zai ce to ka je gurin waɗanda dan su kai su baka lada. Amma in kuma dan Allah kai kake yi ba don komai ba, to sai Allah subhanahu wata'ala ya baka lada. Na biyu kuma mayaƙi. Idan mutum mayaƙi ne, Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye shi ya ce ka yi yaƙi fi sabilillahi, na baka ƙarfi? Sai ya ce eh yayi. Sai Allah ya ce to dan wa kai? Dan ya ce dan Allah ya yi, kuma alhali ba dan Allah ya ba, ai Allah ya sani. Allah ya ce ba dan ni kai ba, dan wasu kai, to ka je gurin waɗanda kai dan su su baka lada. Kaga kenan yanzu mayaƙi wanda yake da Allah ya bashi ƙarfi yake yin abu ba dan Allah ba, to shi ma bai da ladan aikin nan da yake yi. Ya je gurin waɗanda yake dan su su bashi lada. Sai ma'addacin Alƙur'ani mai girma wanda zai zo ya ƙira'a ya gama, in dai ba dan Allah yake yi ba, to bai da lada. Amma in dan Allah yake, ba wai dan a ce wani yana ƙira'a ba ko na abu, shi ko yana yi dan Allah, yana mai ikhlasi, yana mai tsarkake niyya, to wannan sai Allah ya bashi lada. Amma in dai ba haka ba, Allah zai ce ne je gurin waɗanda dan su ne su su bashi lada. To saboda haka ya zama kenan ga mutum musulmi wanda yake son ya samu lada na Allah subhanahu wataala da sakamako mai kyau ga Allah, duk aikin alkhairin da zai yi ya tsarkake niyyar shi, ya yi abin dan Allah, ba wai don komai ba don kowa ba, sai dan Allah kawai. Domin akwai wata rana da wasu mutane biyu, ɗaya mutumin kirki a cikin su, ɗaya kuma shi kawai shi a sha giya, a sha sha, a yi mana aikin shi kenan. To su biyu sai ɗaya ya ce to shi fa ba zai iya zama cikin mutane kullum ya dinga kallon alfasha ba, ya kalli wannan ya ga wannan. Ya ce bari ya je can daji saman dutse ya dinga ibadan Allah subhanahu wa ta'ala, ba ruwan shi. Dan kuma ya ce ha, ai shi ɗan duniya ne, shi ya sha giya ya yi aikin shi kenan shi. Shi wancan kuma ya ce shi can daji zai je ta bautan Allah. To shi wanda ya je dajin can, shi yana ta bauta mu Allah. Idan ya gama ibada sai ce sarki, ruwa yana can duniya, yana can yana shalholiyan shi, sha giya, ya kalli mata, ya me, amma ni kullum kawai ibada. Shi ma wancan idan ya gama shaye-shayen shi, ya gama shan giya ya me, sai ya ce a sarki, wani na can ana ta shan wahala ta ibadu. Kowa da in ya gama abin da zai sai ya dinga tuna kowa. Ana nan wata rana shi mai ibadan nan ya gama ibada sai ce kai, ni kullum zaman daji, kullum kullum kawai in ta ibada. In ce kai, ko dai rana ɗaya ne in samu ni ma in ɗan shiga dai birni haka, kuma in shalholiya na in kalli mata. Kawai ya tashi ya ce shi ma haka zai ya koma yadda wancan yake. Shi kuma wancan ya ce kai, shi ma fa yana ganin ya kamata ya je su haɗu da bawan Allah su ci gaba da ibada. Wancan mutumin kirki yana so ya haɗu da na banza su ci gaba da aikin banza, shi kuma Mai aikin manzan ne yana son su haɗu da mutumin kirki, su haɗu tare su dinga aikin alkhairi. To sai mutumin kirkin nan yana hanya ya zo ya zama shi ma mutum banza. Shi kuma wannan mutum banza yana hanya da niyyar da zai zama mutumin kirki. To suna cikin hanya, wasu malamai suka ce sai Allah ya saukar da tsawa. Tsawon nan duk sai ta kashe su duka. Dukansu suka yi fati. Wasu kuma suka ce ai dutse ne faɗin musu duka tare. To yanzu hakan nan da ya faru, to wanne ne za a ce ɗan wuta, ne ɗan aljanna? To abin da malamai suka zo da shi suka ce shi wannan mutum wanda shi aikin shi ne shagiya ne, Allah subhanahu wataala ya sa shi cikin aljanna. Shi kuma wannan fa mutumin kirkin nan wanda kullum ibada, magayin da Allah subhanahu wataala ya da shi. Mai dalili? Niyya. Shi niyyar shi ba kawai ya zo da gaba ne, niyyar shi ya aikin mummuna ne. Kaga duk ibadun nan da yi sai zama na ba lada a ciki. Shi kuma wancan yana tafiya ne da niyyar shi kawai ya ga shi ma Allah ya yafe mishi ya koma mutumin kirki. Saboda haka bayan haka akwai wani mutumin da shi kuma mutum ne wanda ya kashe mutane, ya kashe, ya kashe mutane 100 ya kashe. To kafin su shiga 100 ya zo gun wani malami ya ce, to malam, ni na kashe mutane ne, na kashe, na kashe sun kai 90. To yanzu ya za a Allah, kana ganin Allah zai iya gafarta mun? Ya ce kai na duk wannan kisa-kisa, ka ce kana ganin Allah zai gafarta maka? Malamin nan ya ce mishi Allah ba zai gafarta maka ba. Mutumin nan kawai ƙara ka malamin shi ya kashe malamin sun cika 100 cif. Sai ya tashi ya ce to yanzu gun wani malami zai je. Ya je gun wani malami ya ce to ni malam na kasance na kashe mutane 100 ne, na kashe mutane 90. Na zo gun wani malami ya bani fatawan cewa to yanzu ya za a yi, ina so Allah ya yafe min, to yanzu gashi sun cika 100. Kana ganin malam Allah zai yafe min? Sai ce a ai niyyar ka Allah zai duba. Yanzu ka je gari kaza ka yi ibada, ka yi ibada, ka roƙa Allah, Allah ya yafe maka, Allah zai yafe maka. Tun da dai kana da kyakkyawan niyya a zuciyanka. Sai to shikenan malam. Ya tashi yana tafiya, yana tafiya. Tsakanin shi da garin kaɗan sai Allah ya ansa ransa. To sai mala'ikan wuta suka zo, mala'ikun aljanna suka zo. Ko ɗan wuta suna cewa mala'ikun wuta suna ai wannan namu ne ya kashe mutane 100, ai ya san wuta zai shiga, suna jan shi. Mala'ikun rahama kuma suna cewa a'a, niyyar shi ne, niyyar shi ya zo ne tuba ga Allah. To dan bai je ya tuba kuma sai ku ce, suka ce na wannan nasu ne. Wannan ya ja, wannan ya ja, sai aka ce to an ji tsakanin shi da shi da garin ya yake. Aka duba aka tsakanin shi da garin ba nisa. Mala'iku rahama ko suka ɗauke shi suka ce a wannan nasu ne. Kaga kenan sai aljanna. Wannan me ya jawo haka? Ikhlasi da kuma tsoron Allah da yin abu dan Allah. Saboda haka duk abin da mutum zai ko sadaka zai yi, ya yi shi ne don Allah. Ba an zai sadaka sai ya tattaro yara ya ce kuna gani ko? A baka wannan. Ma a ce kai ai wane na da sadaka ina. Kai kai abin ka dan Allah har zakka ma ba an fi so ne ka yi shi ma ɓoye, mutum ma bai ma san da ka yi ba. Ka kira ɗan bawan Allah ka ce to wani ina da kaza ne kuma na kai kafin talauci, saboda haka ga abin da Allah ba iko ka danƙare shi shikenan. Ba wai a gaban mutane don a ce ka ce a wane ga wannan na baka sadaka ne. To wannan kowa ya san ai ba dan Allah kai ba. Duk da akwai wanda shi dan Allah ne, amma ba a son kamar wai don mutane ma su san kai. Kai shi dan Allah. In ma ya ka ba da abu ne kan damanka ka hagunka ma ya san abin da dama ta ba da. In ka haɗu da kai da wani, in kana so ka bashi abu ba sai ka haka. To kowa ya san ne tattare da kai ka danƙa mishi kawai abun cikin lafiya lau kawai ka haka ka danƙa mishi, na hagunka ma bai san ka ba da ba. To saboda haka duk abin da mutum zai yi dinga yin shi dan Allah, ba wai dan mutane ba ko don zai samu abu kaza ba.
Saboda haka wannan shine bayani a taƙaice akan ikhlasi da kuma yin abu dan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.